أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له الفداء. To insha Allah za mu tashi daga aya 158, Suratul Baqara, inna safa wal marwa. Na akwai ruwayoyi da yawan gaske akan ayan baya na irsirja'i, amma yana ganin abin da muka karanta za mu tsallake sauran ruwayoyin. Inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa da Marwa suna daga cikin alamomin Allah. Safa da Marwa wasu duwatsu ne biyu a kusa da Masjidil Haram a Makka. Ɗaya sunansa Safa, ɗaya sunansa Marwa. Sha'ira ita ma'ananta alama, wato abin da ke alamtawa. Sha'air jam'in sha'ira. Su biyun nan suna daga cikin jimlan abubuwan da suke alamta Allah, ma'ana kenan suke tunatar da kai Allah kenan. Faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Wanda ya hajjanci ɗaki ko ya umra, to babu laifi gare shi ya kewaya su. Dawafi aka ce kewa, amma ma'anansa sa'ayi ne, kamar yadda zai zo. Duka kalmomi ne waɗanda suke sai ana warware su a mahallansu. Alal misali, cewan fala junaha a lokaci yana nufin ba laifi ne, wanda yake nufin halas. Aka ce ba laifi kai kaza, yana nufin ya halatta kenan kai. To wannan kuma zai ihamin cewa kamar in ka ga dama, amma in aka zo batun hukumce-hukumce, duk hukumce-hukumce ana iya raba su zuwa gida biyu, a ce masu halas da haram. Kun ga haram wanda yake zama a bashi dole, halas kuwa da wajibi da mustahabbi da makaruhi da kuma wanda halas ne ba ko ɗayan waɗannan ba, duk sunansu halas. To ka gani, saboda haka fala junaha alaihi ya nuna yana cikin babin halas, ya nuna ja'iz ne. Wannan in ka ɗauke ganinka daga hukuncin shari'a wanda ya nuna wajibi ne. Hukuncin shari'a ya nuna wajibi ne, wujuban ainihin yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Wanda kuma ya yi tatawwa'i na alkhairi, wato ƙari kenan, ya ƙara birbishin wajibi. To wannan ma kaga ya kawo abin da ya nuna alaman cewa fala junaha ɗin nan wajibi ne, tunda sai aka ce kuma wanda ya tatawwa'i kuma kaga wanda ya ƙara a birbishin wajibi kenan, to ba laifi. Allah mai godiya ne, mai masani, ya san cewa mutum ya ƙara birbishin abin da ya zama wajibi. Namu dan kalmomin Alkur'ani an zo wajen sharhi sai ya warware gundarin kalma muka fassara yanzu. Abin da gundarin kalma ke cewa shine Safa da Marwa alamomin Allah ne, wanda ya hajji ko umra ba laifi ya kewaya su, in kuma ya ƙari Allah ya sani kuma ya gode, ma'ana zai ba shi lada. An ce Safa a cikin Ilalu Shara'i ya nuna cewa Safa su dutse ne, an zaɓa mashi suna daga kalman zaɓi, wanda yake kaman Kamar da kalmar inna Allah astafa Adama, to safa nan daga istifa'i ne, daga zaɓi wato, saboda an ce Adam a nan ya sauka lokacin da aka sauko da shi daga sama. Marwa kuma shi ma dutse ne, shi kuma ya sami suna ne daga mace mar'a, saboda ita kuma ita Hawa ita kuma a nan aka sauke ta. Wato lokacin da aka sauko da Adamu da Hawa daga sama, sai aka aje Adamu a kan Safa, Hawa kuma a kan Marwa. Sai aka tsatsago musu suna daga shi Safa ya sami sunan Adam daga sunan nakinsa, wato zababbe. Sannan kuma Marwa ta sami suna daga mar'a, mace. Shi kenan suna so yanzu dai fi'ilan suna ne, sunanakin duwatsu ne guda biyu. To sai aka ce fa man hajji a waita mara, to kuma shi ma hajji da umra, su kuma hajji a luga yana nufin qasd ne, lugan qasd ne, ma'anan hajja ƙasada. To ma'anan kuma ita mara zara, hajjal baita ya nufi ɗaki, ita marar baita ya ziyarci ɗaki a lokaci. To amma sai kuma yau da kullum sai aka keɓance shi da nufatan ɗakin Allah, ana ce masa hajjantar ɗakin Allah. Na ma'ana ya ce ma hajji yana cikin lugogin ziyara shi ma. Sai zama yanzu wa'annan kalmomi biyu, hajji da umra, ba a amfani da su a wani wuri in ba hajjantan ɗakin Allah da umrantan ɗakin Allah ba. Duk da a lugga hajjantan ɗakin Allah yana nufin nufatansa, ma'ana ziyartansa. Hajji da umra duk ma'anansu ɗaya, ziyara. Amma yanzu hajji, muka ce hajji, ba muna nufin mujarradin ziyara ba ne, muna nufin ziyartan ɗaki mai alfarma na Maka, Masjidal Haram kenan, da yin waɗansu ayyuka keɓantattu a lokaci keɓantacce. Hatta yanzu al misali da zaka tafi Masjidal Haram a Rajab ɗin na misali, to ba za mu ce kayi hajji ba, sai mu ce kayi umra. Hajji yana da lokaci ne, akwai da lokacin da ake yin shi da kuma abin da ake yi a ce masa haji. Akwai wasu ayyuka da ake yi ake ce masa haji. Yawa, har in ba wannan ne mutum yi ba, ba kalman haji ba za a yi laƙin shi akan shi ba. Saboda haka wani ziyara ba a ce masa haji in ban da wannan. Hatta ko da ziyaran wannan ɗakin ne, inda mutum zai yi a wani lokaci ba lokacin aikin haji ba, to ba ya yi haji ba ne. Hatta ma ko idan ya je ma lokacin hajjin, in ba wa'annan ayyukan ya yi ba, to ba sunan shi haji ba. An fahimta ai. To umra kuma shi kuma hasatan shi ma duk da umra yana nufin ziyara ne, to shi kuma ziyartar ɗakin Allah shi ne shi ma shi ne umra. Shi kuma akwai ayyuka da ake yi ne su ma na ziyartar a ce masu umra ɗin. Mujarradin mutum zai zo ya wuce ba sunan shi ya yi umra ba. Kamar misali ko yana zaune a Maka ne sai ya tafi can ya sallah, ba sai ya ce ya je umra ba. Amma yana Maka yana iya fita gari ya yi ihrami ya shigo mai umra, ya yi wani ayyuka da ake ce ma umra. Ina faɗin wannan ne domin wani lokaci in su kalmomi wanda suke suna da wata ma'ana ta daban, sai mutane su ɗauke ta sai su je su ba da ita a wani muhalli. Al misali, ina jin suna amfani da kalmar haji ɗin nan, suna cewa wai Kirista sun je haji. To musulmi ma in ya je Makka ba lokacin aikin haji ba, haji ake cewa haji ba. Ballantana kiristan da zai ya ga daren da ya ga dama zai tafi, kuma inda ya ga dama, kuma yawon shaƙatawa ake zuwa. Sai a ce kuma ba sai ka ɗauki kalman addinin musulunci sai ka fassara wani abu da shi ba, sai a tambaye su su me suke a nasu addini. In suka ce yawon buɗe idon addini, to sai a ce masa haka, ko kuma ziyaran addini, ko wani abu mai kama da haka nan.
Amma haka da kuma ɗaukan kalmomin Ingilishi shi ma a fassara mustalahat na Islam shi ma bai dace ba. Kamar kalmar pilgrimage da Ingilishi, sai suka ɗauki haji suka ce mashi pilgrimage. Pilgrimage ko shi yana nufin ziyara ne, ba lalai yana nufin hajjatan ɗakin Allah ba. Saboda haka kalman pilgrimage bai fassara hajji ba, bai fassara umra ba. Saboda haka ba daidai ne mutum ya ɗauki wannan kalman yana amfani da shi. Sai ka ce za ka je haji, za ka yi haji. Don wani kan ji mutane wasu abu maimakon su ce haji za su ce za su je Maka. To da yawan mutane ko gaskiya Makan suke zuwa, saboda ba hajjin suke zuwa, so suna zuwa Maka ne su siyo tsaraba su dawo. Ce ai je Maka shikenan. To akwai wani aiki ne sunansa haji, yawa, wanda yake wajibi ne ga mumini akalla sau ɗaya a rayuwarsa in yana da ikon zuwa. To akwai kuma wani aiki shi kuma sunansa umra, shine kuma ziyarta ba lokacin aikin haji ba, ko da ke ana iya yin umra a lokacin haji, shi ma wajibi ne ga mumini sau ɗaya a rayuwa. Inda mai alal misali yanzu za ka sami halin kai umra, kuma halin nan mai yiwuwa ba zai iya zarcewa ba har ya zuwa haji, to zai zama wajibin ka je umra din a yanzu. To sai aka ce wanda ya wannan hajji, sai aka ce kalman fala junaha abin da yake nufi a lokaci shine ja'iz. Ko da yake muka koma hukumce-hukumcen shari'a za mu ga cewa wannan kalmar la junaha din ba yana nufin mujarrajin ja'iz ne kawai ba, yana iya zama wajibi. Saboda amma ka duba zaka ga hukumce, zaka ga cewa haji ainihin mutum wanda ya haji ko umra to wajibinsa ne ya sa'i, hatta ko da ainihin hajin ba na wajibi ba ne ko umran ba wajiba ba ce. To in dai har ya haji ba zai yi ya zama hajjinsa ya kammala ba sai da sa'ayi, domin sa'ayi rukuni ne a haji, rukuni ne a umra. Wato ba mujarradin wajibi ne ba, rukuni ne wanda yake ma'anan in babu shi abin ya rushe gaba ɗaya. To sannan kalman wa man tatawwa amma ya nuna hakan, ya nuna wajibci. Sai aka ce wa man tatawwa, kaga birbishin wajibi kenan, wanda ya ƙaye ƙari kuma to Allah ya sani kuma zai masa sakamako. A cikin Ƙummi ya ce Quraysh sun kasance sun sa gumaka tsakanin Safa da Marwa, suka riƙa shashafa su lokacin da suke sa'ai. Yayin da al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi na gazwatul Hudaybiya ya kasance, wanda ya je yin umra suka hana shi a Hudaybiya, aka yarjejeniya suka ce sai dai ya dawo shekara mai zuwa. In ya dawo za su fita garin su bar mashi kwana 3. To da shekara ta dawo ya zo din wannan da ake ce mata umratul qada, suka bar garin, sai suka bar wannan shekara ta 7 kenan bayan hijira, domin shekara ta 6 ya je suka hana shi, sai ta shekara ta 7 ya koma. To sai ya ce ma Quraysh da ya shiga Maka, ya ce ku kwashe gumakanku. Sai suka kwashe. Hadisi na da tsawo, yana a ciki, akwai shi a cikin Kafi, banda na tafsirin kuma akwai shi a cikin Kafi da ɗan bambanci haka. To a cikin Kafi har wala daga Imam Sadiq ya ce alayhi salam, ya ce ainihin musulmi sun kasance suna zaton cewa sa'ayi tsakanin Safa da Marwa wani abu ne da mushrikai suka kirkiro, sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya. Har wala daga gare shi da Imam Sadiq kenan ya ce a An sanya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa domin mazalla ce, mazallatin lil jabbari, kaskantar da masu girman kai. Mai girman kai lalle idan mutum ya je ɗawafin nan shauɗi bakwai, shi ma yana da wuya, musamman in mutum ya ci ya ƙoshi, ya zo taɓe-taɓe da taiɓansa, za ka ga ya ji jiki sosai. To ballantana kuma a ce ya je ya sa'ayi, to sa'ayi ya fi wahala, don da yana da tafiya ne mai tsawo. Ainihin kowane shauɗi ɗaya gara kai shauɗin ɗawafi bakwai da kai tafi ɗaya, don shi shauɗin shi ne tafiya daga Safa zuwa Marwa, tunda Allah ta'ala ya fara da Safa ne a inna Safa wal Marwa, da Safa ake fara tafiya daga Safa zuwa Marwa da nisa, sannan kuma daga Marwa zuwa Safa ya zama biyu kenan, sai a sake komawa uku kenan, a dawo huɗu, har ƙarshe a ƙare akan Safa na bakwai ɗin, akan Marwa kai, akan Marwa ƙara na bakwai ɗin shi kenan. To kaga wannan Allah ta'ala ya sa shi ainihin mutum yana jin shi wane ne, sai dai a ɗauke shi a abin hawa, tun ba ma mutanen da ma har ma a kafaɗun bil'adama suke hawa, sai a sa wani gado a ɗora musu kujera, a sa wasu majiya ƙarfi su ɗauke shi su tafiya da shi, ko nan da ce ne shi ba zai taka ba. To amma in ran da ya je ko ana ta ce masa yallaɓai yallaɓai, sai ya ci uban tafiya. Nan zai gane cewa al'amarin ashe in an zo wajen Allah ba girman kai ake masa. To balantana kuma kaga yadda akan sa shi ma tajridi, namiji an yakan tajridi daga dukkan tufafi, ya sa fallayen kyallaye guda biyu kawai, ba zikau ba wani abu kuma banda kyallaye guda biyu, ɗaya ya ɗaura kamar zani, ɗaya ya yafa a kafaɗunsa, halas kowa ya shi. To kaga to ne nan ya ce wa man tatawwa, ma'anansa fa akthara tawafa aw fa'ala ta'atan ukhra. Kuma ya ce qura bil ya'i wa tashdid ta'i, wa man yatawwa kenan, wa man yatawwa khairan kenan, ko ba wa man tatawwa khairan, wa jazm al ayn, wa man yatawwa ko wa man tatawwa ko man yatawwa khairan, wanda ya ƙari, ma'ana ƙarin ɗawafi ko kuma wani duk aiki na ɗa'a, ko duk wani aiki na ɗa'a, sawa'un sa'ayi ne da ma'anar ɗawafi a nan sa'ayi, ko wa lura ba, saboda kewaye duwatsun nan biyu ma'anar sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, haka ake ce masa. To fa inna la shakirun alim, yani musibun alaihi la yakhfa alaihi, wato mai shakirun ma'ana mai masa bashi lada ne, musibun alai kuma alimun masani ne, yani la yakhfa alaihi. A daidai nan wurin ainihin tafsirin Imam ya dawo. Tafsirin Imam al-Askari wanda ya daɗe, wani ba a samu wani yanki nasa ba tun daga aya ta 114 sai tafsirin ya yanke, ba a sake ganin wata aya ba kuma. Aya ta 114. Sai magana kan wa man adlamu mimman mana masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi harabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun alim, azabun azim. Sai daga nan sai tafsirin, bayan wannan tafsirin ko yayi na wannan aya mai tsawon gaske da ruwawi, sai kuma tafsirin Imam Askari ya bace. Tana iya wata rana a gan shi a wani gidan malanta Amma an amfana da tafsirin sosai. Akwai bayanai da daban-daban da Imam Al-Askari salamullahi alaihi ga almajiransa dangane da tafsirin aya bayan aya. To sai kuma daga nan kamar kimanin izifi ɗaya da kamar rabi duk ba shi a tafsirin. Sai yanzu kuma sai ya zo aka sami kuma daga Inna Safa. Bayanan nufin shi wannan tafsiri da ake cewa mansubi zuwa Imam Askari ya fassara ne almajiransa suka rubuta. To amma sai ya zama ba a same shi duka ba. To saboda haka yanzu za mu amfana da wannan tafsiri mai ɗimbin amfani daga wannan wurin insha Allah, daga Inna Safa. Wayan wurare za mu da yake tafsirin ga mai sha'awa kuma insha Allah in ya je gida yana iya duba tafsirin Imam. Wannan lokaci ba sai ka same shi na takarda ba, in ka sa tafsirin Imam Askari a net za ka gan shi rubutacce, sai ka kwafa kawai. Har wala cikin Kafi akwai ruwaya da isnadinsa da zuwa Mu'awiyah bin Ammar daga Abi Abdullahi alaihi salam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zauna shekara 10 a Madina bai hajji ba. Sannan Allah ta'ala ya saukar masa da wa'azzin fin nas bil hajji atuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik. Sai ya sa masu shela suka yi shela da sautoti masu ƙarfi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi zai haji a wannan shekara. To aka sanar da mutanen Madina da mutanen ko'ina da ko'ina, birni da ƙauye, duk suka taru domin haji tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Suna dubin yadda zai yi haji, don kamar yadda ya zo cewa an ga masa an addini ka ce ka an saukar masa saura abu biyu ya rage, ya koya mutane haji sannan ya nasabta imam. Dun daga nan shi kenan sako ya ƙare. To saboda haka mutane suka je ya koya masa haji, ya haji kamar yadda ya hajin musulunci. Don dama akwai haji, hajjin Ibrahim alaihi salam. To amma daga baya mushrikai sun ƙara takalidai daban-daban, kuma kamar wani makaranta wani ruwaya nan ya nuna su da musulmi sun ɗauka ko sa'ayi ma ƙirƙirowan mushrikan Larabawa ne, sai aka nuna musu ga sai aya ta ce ba laifi a yi sa'ayi, ma'ana ana sa'ayi, ma'anan ba laifi ɗin kina, ma'ana ana sa'ayi yawa. Don ba laifi yana nufin ba yana, mun riga mun faɗa, ba yana nufin in ka ga dama ne ba, ma'ana akwai sa'ayi. To sai aka ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fita kwana 4 kafin ƙarshen Zulhijja, da ya je Zulhulaifa bayan zawal ya wanka, ya fito masallacin da ke daidai wata itaciya a nan wurin ya sallan azhar, ya azama da haji munfar da ya ce da baituka hajjan, wato ya yi niyan haji kawai ke haji kawai haka nan, domin durubu haji din daban-daban ne. Akwai wanda za ka yi haji daga baya ka yi umra, akwai wanda za ka yi haji da umra a lokaci guda, akwai kuma wanda za ka yi haji mai tamattu'i. To wannan irin wanda ya mai tamattu'i ne wanda yake za ka yi tamattu'in shi da haji amma da umra, amma za ka fara cewa za ka yi haji ne, sannan sai kuma daga ba sai ka je kai za ka yi niyyar umra ne awwala da ni da kana ce mutawattu a ilal hajji, sai ka yi haji umra da farko, sai ka cire ihramin ka, sai kuma ka yi niyyar haji. To shikenan da ne niyyar haji ko kuma ce niyyar umra mutamatta biha, don irin nau'in hajjin da manzo Allah yake, wanda ya fara umra awwalan ya warware, sannan ya yi shirin haji daga baya a cikin garin Makka. To sannan ya kora Nan raƙuman hadayansa 66 har ya kai Maka. Nan da ya kai ce don a ruwa sahihi lalle guda 100 manzo Allah ya tafi da su guda 100, amma lokacin da ya so suka ya soki 66 ne. Ya ce Amirul Mu'minin alayhi salam ya sokan masa saura. To da yayin da ya kai Maka, ya isa Maka ainihin 4 ga watan Zulhijja, sai ya dawafi, ya kewaye ɗaki sau bakwai, sannan ya sallah raka'a biyu bayan maqam Ibrahim, sannan ya zo ya taɓi alhajar, Hajar al-Aswad kenan, alhali dama a ɗawafin farkon ɗawafinsa ya taɓe shi. Sannan ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah, sai ya fara da ya ce zan fara da abin da Allah ta'ala ya fara da shi. To ya ce alhali su musulmi suna sun ɗauka sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ƙirƙirowar mushrikai ne, sai Allah ta'ala ya saukar da inna safa wal marwata min sha'airillah. Hadisi mai tsawo daidai wannan an yanko ɗan kaɗan daga ciki a nan. In mutum hadisin yana da tsawon san kana da buƙata ka karanta, yana cikin Kafi juz'i na 4 shafi 245. To tana yi wa mutum ya ce me ya kawo wannan magana na Safa da Marwa a nan, domin in an lura a baya muna magana ne dangane da magana da aka yi na baya dangane da alƙibla ne, cewa yanzu ka fuskantar da fuskanka ya zuwa masallaci mai alfarma, kuma duk inda kuka ku fuskantar da fuskan ku ya zuwa nan. Sai aka ce kuma su Ahlul Kitabi sun san wannan ɗaki sarai, kuma sun san nan ne alƙibla, sun kusan kuma nan ne alƙiblan Ibrahim, kuma sun san wannan annabi na ƙarshe in ya zo nan ne alƙiblansa, sun sani sarai. Bayanin duwa ya riga ya gabata. To tunda an kawo maganan wannan mahallin alƙibla, sai zan mahallin a ƙira'a wannan maganan ta shigo. Don haka ne ma sai aka koma maganan da ake a da. Aya ta gaba sai ta koma ta ci gaba da magana akan maganan su Ahlul kitabi da yake sun san gaskiya suka ƙibi, sun san wannan manzo ne sallallahu alaihi wa, sun san kuma abin da yake faɗin nan an gaya masa a littafin, sun sani gaskiya ne. Al misali sun san wannan ɗaki sarai, sun san da shi, sun san kuma nan ne mafuskantan wannan manzon. To sai magana ta koma kansu yanzu. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Waɗannan da suke ɓoye abin da muka saukar na bayanoni da shari'a bayan mun bayyana shi ga mutane a littafi, waɗannan Allah na la'antansu, masu la'anta ma na la'antansu. Masu ɓoye abin da Allah ya saukar na gaskiya, kamar malaman Yahudu kenan, waɗanda suke ɓoye ayoyi wanda suka sauka a littafinsu dangane da al'amarin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da wasiyinsa da kuma sifansu da aka sa da suka karanta. Hakanan kuma kazalika nasibai nawasib, su kuma masu ɓoye abin da Allah ya saukar na falalan wasiyin annabi da a'immatul huda ausiya bayan shi, wanda shi ma sun sani, sun sani sarai. Don har ma za ka ga cewa ainihin har kowane ko zamanin kowane imami sun san shi, sun san kuma shi ne, amma an ƙemimi an ce ga wanda za a bi. To irin waɗannan Har masu ɓoye shari'a wal huda, masu ɓoye shari'a, duk abin da ake shari'a da shi ya zuwa ga wanda ke ta zuwa abin da ya zama lazim a bi shi kuma a imani da shi, ko kuma abin da ya nuna cewa ainihin waɗannan lazim ne a bi su a imani da su. To duk bayan an bayyana wannan a littafi, a taura ne ko ba ko wani a taura, wato a taura su yahudu kenan. To kuma a wani a taura littattafan hadisi an rawaito sahihi ne, amma ya saba ma abin da rai ke so. Sai mutum ya karanta hadisi ya shiru, in ya zo sai ya mirsisi da idanu ya faɗi wani abu daban. Wannan da ke cikin littafin ba zai faɗa ba domin ya soki muradinsa. To kaga shi ma ya hada da shi kenan, tunda wannan ita ayan shamila ce, a dunkule ta zo cewa duk masu ɓoye gaskiya bayan sun sani Allah ya saukar da gaskiya a littafi, sun karanta sun sani suka ɓoye. To su gaba ɗayan irin waɗannan masu wannan ɗabi'a su ne Allah ke tsine ma, kuma masu tsinuwa suke tsine musu. Duk masu tsinuwa na tsine musu, sawa'un masu tsinuwan nan mala'iku ne ko bayan Allah na gargaru ne, duk suna cewa hadda ma su ma kansu ma masu ɓoye gaisuwa gaskiya ɗin, masu ɓoye gaskiya ɗin su ma sukan tsine ma kansu. Duk masu tsinuwa gaba ɗaya na tsine musu. A cikin Ayashi, tafsirin Ayashi kenan, daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce Allah inuna ɗin nan, ya ce na hannu hum, ya ce wa ƙarƙalu hawamal ard, ya ce na hannu hum, wato Allah yana la'antan su, masu la'anta ma suna la'antan su. Sai Imam Sadiq ya ce mu ne waɗannan masu la'anta, yana nufin a'immatul huda ke. Yawa. A cikin Ihtijaj da ma cikin tafsirin Imam, wannan mutum ya duba tun da tafsirin Imam ya dawo da an sami ƙayin nan wa rukun wai wannan gaba a sami ƙari, amma dai zuwa nan an samu daga shi Abu Muhammad alaihi salam, Imam Askari kenan, ya ce an ce ma Amirul Mu'minina man khairu khalqillahi. Na ga ruwayan a nan, na karanta muku daga cikin tafsirin Safi ne, amma na gan shi a cikin tafsirin Askari din yana ya fi ɗan dogon bayani. Nan ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati, sai ya ce sifan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da sifan Ali wal huda min ba'd ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. Ya ce kamar ayoyin, bayan ya wani bayani sai ce kamar ayoyin da suka bayyana a hannun Amirul Mu'minin na taslimil jibal wa sahara wal ashjar qa'ilatan ya waliyallah wa ya khalifata rasulullah, suna masa sallama suna. Wasu mumul qatilati allati tanawalaha man samma bismihi alaiha wa lam yasifhu bala'uha, da kuma guban da aka bashi wanda ke kisa kuma ya sha. Na jin mun taɓa karanta wani abu mai kama da haka nan a sharhin Nahjul Balaga, yawa, wanda aka ce wani mutum ya zo daga ƙasan Ƙasan Turawa wancan lokacin, ƙasan Girika. Ya zo ya ce ma Amirul Mu'minin, ya sami Amirul Mu'minin, ya ce ya ji labarin wani ya ce shi annabi ne, shi ne ya zo ya gan shi. To amma sai ya ji labari ya rasu. To amma ya ce, amma an ce kai dan dan uwansa ne. Kun san kisa yana da tsawo fa, kisa din mun kawo shi kisa mai tsawon gaske, wanda har dai bayan wannan mutumin ya musulunta. Don har yana cewa cikin maganganunsa cewa ainihin da farko ya ce yana jin shi lalle wancan mutumin dan dan uwan yana ce yana tsammani yana da hauka ne, shi yasa ma ya zo mashi da magani, ya ce to kai kuma na ga kana da ciwon wani ciwo, wani nau'in ciwo ne dai. Ya ce da ganin kafanka na san kana da wannan ciwon, don na gan su ga sunan sun kanjame. Sai kawo magani ya ce gashi ba, sai ce ka banda wannan maganin kana da wani abu wanda shi kuma zai iya samun wannan ciwon? Sai ce eh, wannan in dai wannan guba ne, in kana da ci, in ka sha ainihin za ka mutu. Sai karɓa sai ya sha. Sai mutumin ya ce ya shiga makyarkyata, ya ce za ku riƙe ni da cewa na kashe ɗan Abi Talib, ba ni ba, shi ne shi ya kashe kansa. To sai ya ga kamar fuskansa ta ɗanyi wani haske haka ne lokacin, sai ya haɗiye abin da ya bashi ɗin guba ne. Sai ce shi tun bai taɓa ganin abin alajabi irin wannan ba, ba yadda za a yi mutum ya sha wannan bai don ba. Kisa dai ga mai tsawo dai a mahallinta, ina jin in mutum ya tuna da wani karatu Nahjul Balaga da muka yi, kisan mutumin yana da tsawon gaske. Amma daga baya mutumin ya musulunta kuma ya koma kasansu ya yi kira ga mutane ga addinin musulunci. To shikenan, da ire-iren waɗannan da abubuwa daban-daban dai waɗanda suka gudana a hannunsa, waɗanda suke mutane sun sani, har ƙul'ada kamar dawo masa da rana a yi sallah wanda manzan Allah yi, shi ma ya dawo da rana a nasa rayuwa, da ire-iren wayannan duk sun sani, yana na a littattafai. Amma suna ganin irin faɗan irin wayannan abubuwa zai sa mutane su ce to ashe shi ne magajin annabi. To kuma ka san an ɗora akan cewa lalle ba za a yi bashi gadon ba, an ɗora an gina akai an daɗe, to sai a rufe. Har yanzu ma wasu suna karatu suka ga cewa to gaskiya wannan gashi dai gaskiya ne, amma aka faɗa mutane za su koma su zama Shi'a, saboda haka sai a tsallake. To irin wayannan saboda maganin sai saboda zauna a inda suke, a yadda aka daɗe a kai, kamar yadda Yahudun Bani Isra'ila suka yi, su kuma Yahudun al'ummar Muhammadu su ma haka suka riƙa yi. To ula'ika, ya ce ai ula'ika al-katimuna li hadhihi sifat min Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa alihi alaihi salam mukhuffuna laha an talibiha alladhina yalzamuhum ibda'uha lahum inda zawal taqiya. An fahimta wannan cikin tafsirin Askarin yake cewa to irin wa'annan masu koyo wa'annan sifofi na manzo Allah da sifofin Amirul Mu'minin suna saba masifofin kuma suna hana waɗanda suke son su sani sani. Allahumma sai dai in gudun taqiya ne, sai saboda dalilin taqiya ne. To ulaika yal'anuhumullah, ya ce yal'anul katimina, Allah na la'antan wa'annan katib masu ɓoye gaskiya ɗin nan, wa yal'anuhumul la'inun, masu la'anta kuma la'antan su. Yace wannan yana da fuskoki, ɗaya daga cikin sa shine ainihin Allah ya la'anci azzalumai masu ɓoye gaskiya, kuma su sauran masu la'anta ma suna la'anta. Hatta su kan suna la'antar kansu. Fasara ta biyu kuma shine idan mutum biyu suka la'anci juna, idan mutum biyu suka la'anci juna, ɗaya la'anci wani, ɗaya ma ya la'anci wani, kamar wannan ya la'anci wannan, wannan ya la'anci wannan, alif ya la'anci ba, ba ma ya la'anci alif. To aka ce Anna al-ithnain idza dajara ba'duhuma ala ba'd wa tala'ana irtafa'at al-la'anani fasta'adhana rabbahuma fil wuqu'i liman bu'itha alai. Idan mutum biyu suka yi la'anta, sai la'anonin guda biyu su tashi sama, sai su nemi izini, su nemi izinin ubangijinsu kan cewa su faɗo kan wanda ya la'antar ta cancanta. Faƙalar Allah azza wa jalla lil mala'ikati, sai Allah azza wa jalla ya ce ma mala'iku: unzuru, fa in kana la'inu ahlan lil la'ani wa laysa al maqsud bihi ahlan, fa anziluhuma jami'an bil la'in. Sai Allah ya ce mala'iku: to ku duba, in shi mai la'antar nan shi ya cancanci la'anta, ba wanda aka la'anta ba, to duk la'anonin guda biyu ku saukar masa. Wato idan wannan ya la'anci wannan, wannan ma ya la'anci wannan, to la'anonin nan guda biyun suka tashi, to idan ɗaya shi ya cancanci la'ana ɗin, to duka biyun, da shi wanda ya yi da wanda aka yi masa, zai sauka a kansa. An bayyanta ya. Wa in kana musharu ilaihi ahlan wa laysa la'ana fa wajhuhuma ilaihi. Idan kuma wanda aka jefa ma la'ana din shine ya cancanci la'ana, to sai ku tattara duk la'anonin ku jefa a kansa. Wa in kana jami'an laha ahla, in duk su la'anannu ne, ibilishi ne ya la'anci ibilishi, wannan ibilishi ya ce Allah tsine maka, wannan shi ma ce Allah tsine maka, duk ba tsinannu ne ba. To shi kenan, ya ce in duk cikansu kuma duk tsinannu ne, fa wajhu la'ana hadha ila zalika wa la'ana zalika ila hadha. To ku ɗauki tsinuwan wannan ku jefa ma wannan, ku ɗibi tsunan wannan ku jefa ma wannan. Wato kowanne ya la'anci ɗayan ke, sai la'antar shi ta faɗa ma wanda in ya la'anci ɗayan ɗayan, sai la'antar shi ta faɗa ma wancan, shi ma da wancan la'ance shi ma la'antar ta faɗa mashi. To wa in lam yakun wahidan minhuma laha ahla li imanihima, in duk cikansu muminai ne ba su cancanci la'ana ba, fa inna dajara a hawajahu ma ya zalika, ainihin ko fushi ne yasa suka fasata, suka shiga tsine tsine, tsinuwa dai ba kyau, yawa, ko ba lura ba. To kaga kenan idan su suka yi tsine tsine, suka yi tsine ne alhali duba tsinannu ba ne, to fa wajhu la'anataini ila al-yahud alkatimina na ati Muhammadin wasu fati. In mutane suka duba tafsirin Askari za su gan shi. Sai dai ni yanzu ana wannan na gaba shi ne shafin na soft ba, ni na wahad ne, shafi 503. In ba kana da tafi irin nawa ne, in kana a cikin na net nawa ne? Ɗari biyu da to 571. To nawa 503, 571 cikin na net. To idan duk cikansu ba su cancanci la'ana ba, sai suka la'anci juna, sai ce to ku je wayar da al'antan zuwa Yahudu alkatimina na ata Muhammadin wasu fati, masu ɓoye sifofin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, sifofin da na'ad da sifa duk a wurin mace musu, masu ɓoye sifofin Muhammad sallallahu wa zikr aliyin wahliyati, da kuma ambatan Ali da darajojinsa, su masu wa ilan nawasibir katimin li fadl aliyin wa dafi'ina li fadli, da kuma nasibai masu rufe falalan Ali, masu tunku da falalansa, su sai a jefa musu. Wato kun ga ashe la'ana ba ta faɗuwa ƙasa ba. Duk lokacin da mutum ya tsinuwa, to tsinuwan nan za ta tashi kamar salati ne. Idan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, to za ta tashi ne, lada za a karɓa ne a rubuta maka lada ko. To haka kuma idan aka yi tsinuwa, shi ma ainihin in wanda ka tsine ma ya cancanci tsinuwa, ibada kai, sai a don za a jefa mashi tsinuwa.
Zai ji shi ko gara za a tsine masa saboda ka tsine masa. Kamar yadda in kai salati ga annabi za a kai ma annabi tamkar sako ka aika masa da shi. An fahimta ai. To haka kuma idan kai tsinuwa ga tsinanne, to shi ma sai a kai masa tsinuwa a mangare shi da shi, ce gashi nan daga wani. To idan ba tsinanne ne ba ka tsine ma, to in kai tsinanne ne to sai tsinuwan ta dawo kanka, ko ba lura ba? Kaga kenan tsinuwa kenan da la'ana da salati kusan ibadodi ne. Kamar yadda ake salati ga bayan Allah na gargaro, haka ake tsine mu tsinannu. To nan an ce masu ɓoye gaskiya tsinannu ne. Wanda ya ɓoye gaskiya tsinanne, Allah ya tsine masa, masu tsinuwa ma ya tsine masa. To zan komo kan wannan abin da na ce na karanta a cikin shi ne inda yake cewa wanne ne ya fi munin kama. Ban ga wurin ba. Na ga inda yake tambayan wane ne ya fi munin kama a cikin wane ne fi kyawun kama kai awwala. Ya ce baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da a'immatu tahiri, suwa suka fi daraja? Kilan ga wurin. Sai ya ce malamai in suka shiryatar da mutane zuwa gaskiya. Sai ce to kuma ya tambaye shi, to kuma su wane ne suka fi munin kama baya ga Iblisu da su Fir'auna da Hamana da Namurudu da ire-iren wa'annan? Sai ya ce kuma malamai in suka ɓoye gaskiya. To ka gani, wato suwa suka fi daraja baya ga masumai? Amsa, malamai in suka faɗi gaskiya. Suwa suka fi lalacewa baya ga Iblisu da su Fir'auna da Hamana da ire-irensu? Malamai in suka ɓoye gaskiya. To kaga Allah shine nan yake cewa a cikin Ihtijaj da tafsirin Imam da aka ce mishi man khairu khalqillahi ba'da a'immatul huda wa masabihi duja, qala al ulama'u idza salahu. Ya ce malamai sun gyaru. Kila faman sharru khalqillahi ba'da Iblis wa Fir'auna wa Thamuda wa ba'da mutasammain bi asma'ikum wal mutalaqibina bi alqabikum wal akhidhina bi amkinatikum wal muta'amirina fi mamalakatikum. Wa kuma suka fi sharri bayan Iblis da Fir'auna da Thamud da masu amsa sunan nakinku da masu ɗaukar laƙabobinku da masu zama a kan matsayinku? Wanzu su wannan su ne manya-manya, su ne fir'aunonin mai wanda suka ɗauki rigan imama suka yafa ma kansu, suka ce su ne, suka ɗauki ikon tasarrufi akan junai ne da dukiyoyi na al'umma musulmi ba tare da haƙƙi ba, tun da wannan haƙƙi ne na a'imma. To sai to baya ga wa'annan suwa suka fi sharri? Qala al ulama idza fasadu hum al muzhiruna lil abatili al katimuna lil haqa'iq wa fihim qala Allah azza wa jalla ulaik yal'anuhum Allah wa yal'anuhumul la'inun. Aka ce masu to aka da su ne wani ce malamai idan suka lalace, malamai in suka gyaru su suka fi kowa baya ga a'immatul huda, Malamai in suka lalace, su suka fi kowa lalacewa bayan Iblisu da Fir'auna da Namarudu da masu riƙe mukamin a'imma, alhali masu kwatan matsayin a'imma su yafa makawo kansu. To sai ce malamai in suka lalace, sai ce su ne humul muzhiruna lil abatil, su ne masu bayyana barnace barnace, alkatimuna lil haqa'iq, masu ɓoye gaskiya gaskiyoyi. Wa fihim qala Allahu azza wa jalla ulaika yal'anuhum wallahu yal'anuhum. Dangane da su ne ba ya alladhina yaktumuna huda ba cikin jimla alladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'd ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. To ai kun ga masu ɓoye gaskiya ne akai magana. Daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi an tambaye shi annahu su'ila annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce man su'ila an ilmin ya'lamuhu fakatamahu uljima yawmal qiyamati bil jamin min nar. Wanda aka tambaye shi ilmi ya sani ya ɓoye shi, za a sa masa linzami ranar alkiyama da linzamin wuta. Za a gaba mashi linzamin wuta. Wajen linzami ana sa a bakin doki ne ko a ja ya tsaya. To shine sai a garkama ma wanda ya san gaskiya ya ɓoye, sai a sa mashi linzamin wuta gobe kiyama. A cikin kummi marfu'i daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce idza zaharatil bid'atu bid'u idza zaharatil bid'u fi ummati falyadhhiru al-alimu ilmahu wa man lam yaf'al fa alaihi la'natullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce idan bid'o'i suka bayyana a al'ummata, to malami ya bayyana ilminsa, in wanda ko bai haka nan ba la'anan Allah tana kansa. Bid'o'i suka bayyana, malam ya shiru bai bayyana ilminsa ba, to fa alaihi la'anatullah. Daga a cikin Ayashi kuma daga Bakir alaihi salam ya ce wani mutum ya je wajen Salman al-Farisi radiyallahu an, ya ce haddithni. Sai Salman al-Farisi ya shiru, ya mashi shiru bai ci masa ba. Sannan ya sake dawowa ya ce haddithni, ya sake masa shiru. Sannan ya sake dawowa na uku ya sake cewa haddithni, ya sake masa shiru. Sai mutumin ya juya yana karanta wannan aya, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati. Sai Salman sai ce zo zo zo, yanzu na sami amintacce, to zan ga maka. Ya ce fa aqbala fa qala lahu aqbil inna law wajadna aminan la haddathna. Mun sami amintacce za mu haɗa mashi. Wato kaga wato kenan ba shi ta yi ba hadisi kawai ba, ya yi yana so ya ga mashi wani hadisi wanda kuma sai yanda ya aminta ma zai ga mashi. Tun da yake kaga kenan ya nuna kenan a mahallin da in ka bayyana ilimi za ka jefa kanka a halaka masala. To me za ka yi? Ba mahallin bayyana shi ba. Kamar ka faɗa mutane za su zarge ka da cewa ka ma kafirta. Akwai ilimi, ilimi ne gaskiya ne, amma in ka faɗa wasu sai su ce maka kai kafiri. To ya za ka yi? Sai ka faɗa su ce maka kafirin su yanka ka. To a nan bai zama ɓoye ilimi. To wannan a cikin yana na a cikin tafsirin Imam, amma yanzu ba daga cikin karanto ba, ban ga wurin ba. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Sai waɗanda suka tuba, wato gabarin ɓoye gaskiyan ke, wa aslahu suka gyaru, suka gyara abin da suka bata da yin shiru ɗin, suka yi tadaruk kenan. Yace bit tadaruk, wato Akwai mahallin tadaruk in yana iwa da ya yi shiru, ya ce to jama'a, da na yi shiru saboda kaza, amma yanzu bai ga shiga al'amarin kunji kun ga ya gyara abin da ya bata kenan. Wa bayyanu, suka kuma bayyana ma zakarahu Allah min na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sifati wa ma zakarahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi min fadli Ali wa wilayati litatimma tawbatahu. Kuma suka dawo suka bayyana abin da suka ɓoye na abin da Allah ta'ala ya faɗa na sifan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da abin da shi manzo Allah ya faɗa na sifan Ali da walicinsa, domin tuban su ta cika. Wato kaga wanda ya tuba ba zai ce ya tuba ne kawai ba, kamar yadda aka ce Amirul Mu'minin ya taɓa cewa ya taɓa neman shaida ga wani dattijo, sai ya ce ai ya tsufa shi yanzu ya manta abubuwa, alhali bai manta ba. Shi kenan ya ce in ya tsufa ya manta, sai ya ce to in ƙarya kake Allah ya jarabce ka da fara ciwo ne, ciwon kuturta wanda za ta tsakanin idonka wanda rawani ba zai rufe ba. Sai ko wani ƙulu ya fito masa, ciwon ya fito masa a saman hancinsa tsakanin idanunsa biyu, sai zan ba zai iya rufe da agoshi ne yana iya kanan na rawani ya rufe, amma idan ya kanan na rawani har tsakanin ido da ido, kun san abin da yake nufi, ba zai gani ba kenan. To sai ko sai abin ya same shi, to sai aka ga yana cewa addu'an bayan Allah ya same ni, daga yanzu ba zan sake ɓoye abin da na sani dangane da shi. Sai ya shiga faɗa. To tabu wa bayyano, suka tuba suka shiga bayyana, fa ula'ika atubu alaihim, irin wannan zan karɓi tubansu, zan yi tuba gare su, bil qabuli wal maghfira. Wannan sharhi da yin karɓan tubansu da kuma shi yafe musu. Wa ana tawwabur rahim, inji Allah, ni ne mai yawan karɓan tuba kuma mai jin kai. Wato mai yawan karɓan tuba, al mubaligh fi qabuli tauba shine at-tawwab. Da kuma idafa akan rahamansa. Innal ladina kafaru wa matu wa hum kufarun fa alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Waɗanda ko suka kafirce, to kun ga kafircewa a nan me yake nufi? Ba su imani da Allah da annabi ba, sun ɓoye gaskiya. Ya shine ma'anan shi ke ma'anan shi wanda suka kafirce, ma'ana suka yi butulci, suka yi mirsisi da idanu, sun san gaskiya suka ki fara, ma'anan shi ke nan. Ya ma ya ce ainihin innal ladina kafaru fi raddihim nubuwata Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa wilayati Ali alaihi salam, wa matuhum kufarun, suka mutu suna cikin wannan butulci na ƙemimin, sun ƙi su faɗi sun ƙiyarda da wannan manzo Allah ya aiko shi. Sun sani a littafin su an saukar wannan, kamar Ahlul kitabi kenan, waɗanda suka ga sifofin annabi ɗin sun tabbatar manzo ne, amma suka tsaya tsayin daka cewa in dai suka itirafi da cewa shi manzo ne, to ainihin yahudanci ya kawo ƙarshe. To su kuma yanzu a ce yahudanci ya kawo ƙarshe ba zai yi, sai dai ci gaba. To ko kuma waɗanda suka san sifan Amirul Mu'minin suka ce to lallai in muka ambata sunna ta kawo ƙarshe, ba sunna annabi ba, jam'iyyarsu yawa sunan jam'iyya, domin in sunna annabi ne walayan a'imma shine sunna annabi. Sai ce to gaskiya abin da muka ɗora a kai iyaye da kakanni ya kawo ƙarshe, saboda haka ba za a faɗa ba. Har suka mutu a kai. To ula'ika alaihim la'anatullah, tsinuwan Allah na kansu, wal mala'ika, da tsinuwan mala'iku, wan nasu ajma'in, da duk mutane. Me ma'anin tsinuwa? Nisanta da rahama. Wato ainihin Allah zai nisanta su da rahamarsa. In aka nisanta mutum da rahama kuma kaga ba rahaman kenan, shi da rahama an gama.
Sannan kuma mala'iku ma za su ce tir tir tir, su ma su ce bu'da, su ma su yi addu'a a kansa, su roƙi Allah, Allah kar ka saurara masa, kar ka saurara masa ya rabbi. Su kuma duk sauran kuma mutane gaba ɗaya ma muna iya cewa ma nan hadda ma aljannu da dabbobi ma da duk halitta ma duk sai sun ce ya rabbi, wannan bai kamata a saurara masa, ya cuci kansa, ya san gaskiya ya danne saboda wani muradi nasa. Yana da wani muradi wanda yake ganin cewa in ya faɗi gaskiyar nan muradin zai kau, matsayinsa zai tashi a matsayinsa. Kamar idan shi waliyi ne, kaga walittaka ya tashi, ko shi shekul islam, kaga shekul islamancin ya tashi, ko babban rahabar ne na Yahud, ko yana da katuwar kanisa, ana ta girmama shi ga abubuwa. To yanzu kuma ga in ya zo ya ce ai ga addini sahihi, dole a bar wannan, kuma ba matsayin shi ya tashi kenan. To shi kenan sai ya tafi a hakan. A nan sai ya girma, ya mutu da matsayin shi, da babban matsayinsa, a yi masa babban jana'iza da babban matsayinsa. To amma a lahira fa, la'anatullahi mala wal mala'ikatu wan nas ajma'in, ina wannan matsayi ne babba, ina tir. To kuma aka ce khalidina fiha, ababen kaddara madawwama a cikin ta, cikin mene? La'ana ɗin, fil la'anati, ya ce fi nar jahannam, ma'ana za su dawama a wuta kenan, ma'anar la'ana. La yukhaffafu anhumul azabu, ba za a sauƙaƙe musu azaba ba. Yin je ya ce a shirhi ce yawman wala sa'ata, ko na yini guda ko ma na sa'a guda ba za a sauƙaƙe musu. Wala hum yunzarun, kun ba za a saurara musu ba, a ce musu to ko a sassauta sam. Waki. To kaga la'anta akwai shi kenan a littafi. Wani ina jin wani shiri mubashir, wai shi yana so kan la'ana da yake ji ana yi. Wace ai la'ana, ai la'ana ba kyau. A ina ne? Ku gaya mini a ina ne alqur'ani Allah ya la'anci kafirai? To ina jin shi wannan din rigima ya bo, ku gaya min ayan da Allah a karanto min ayan da Allah ya la'anci kafirai. To sai aka ce to mun karanto maka inna Allah la'ana al-kafirina wa a'adda lahum azaban alim. Alqur'ani ne, inna Allah la'ana al-kafirina. Ga la'ana gurare daban-daban, wai yoshi aka kawo mishi da aka ce ai la'ana, inda Allah ma ya taɓa la'anta. Ka gane la'ana, tambaya la'ana ibada ne ko ba ibada ba? Ibada ne, kamar salati. Salati ana ma wanda suka cancanci salati ne. In kai ma wanda bai cancanci salati ba, lalle ka jawo ma kanka, kamar ka tsine ma kanka. Yanzu da za ka yi ma Iblisu salati, kai tsinane eh mana. Inda za ka yi addu'a ka ce ka sa ma Iblisu albarka, kana tsammanin kai kana da albarka? Yau. To haka zalik, kamar yadda za ka yi salati ga annabi, haka za ka tsine ma Iblis. To haka kuma ka kiyaye kanka da yin salati ga wanda bai cancanci salati, kamar yadda za ka kiyaye la'antan wanda bai cancanci la'ana ba. To ga masu surutun la'ana, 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 sai mu ce to ai kun ga ya kwana gidan sauƙi, tunda la'ana baya faɗuwa ƙasa banza. Idan ka la'anci wani shi ba la'ananne ba ne, menene hukunci ya nuna? Idan wani ya la'anci wani alhali shi ba la'ananne ba, la'anan yana komawa ne wanda ya la'ana ɗin. Kaga kun huta, ba ruwan ku, kawai ku ƙyale mu mai ta la'anan la'anannu. In suna da matsayin da kuka ɗauka suna da shi, kun ga la'anan da ya komo kanmu ne, ko ya shafe ku da mene? Ku ƙyale mu tsine mu tsinannu.
Ba wata matsala. Kai me ya shafe ka kai? Na tsine mu tsinanne, kai a wurinka mutumin kirki ne, ni a wurin na san tsinanne ne, na tsine masa. To ina ruwanka? Ba zai ka ce to shikenan ka ga ya same ka, ka jira ya same ni ka gani. Ha to ba sai ba ka huta ba. Da ko ainihin la'antar la'anannu ba abin kirki ba ne, da bai sauka Allah ta'ala yana cewa ula'ika alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasu ajma'in. Baya da Allah ya yi abu mala'ikunsa su yi a ce ba abin kirki ba. La'antar la'ananne abin kirki ne. Idan salatin Allah ga manzansa me yake nufi? Yana salati yana nufin rahama. In Allah ta'ala ya yi salati yana nufin ya yi rahama ɗin. Amma mala'iku in suka yi salati mai suka yi? Su roƙi Allah ne. Mu ma mutane in muka yi salati mai muka yi? Mun roƙi Allah ne. Haka ma la'anta yake. La'anta shi Allah ta'ala in yi la'antan azaba zai. Su kuma mala'iku suna roƙonsa ne ya yi azaba ɗin. Haka ma mutane su ma suka yi suna roƙo ne ya azaba ɗin. Iyaka iyaka da la'antan bayan Allah na gaba, kuma iyaka iyaka da yin salati ga miyagu. Don wasu ma har salatin alai ma wasu su gwama da wasu. Ce to iyaka iyaka in kai mai tsinanne salati ka zama tsinanne. Ba a matsinannu salati, kamar ka sa ma Iblis albarka ne. Ka san ko lallai ka san sai wanda Allah ya ɗebe ma albarka yake ganin Iblis da albarka ko? To wa ilahukum ilahun wahid. San ko za mu karanta wannan? Na jin. Eh, za mu iya karanta insha Allah. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Na ga aya ta gaba tana da tsawo ne, ina tunanin daga nan da wannan za mu mai karanta wannan. Ubangijinku Ubangiji ne ɗaya. Ilah, kalman ilah duk da Hausa mun ce masa Ubangiji, amma abin da yake nufi da ilah shine wanda ya cancanci ibada. Nan ya ce ai almustahiqu minkum lil ibadati, macancancin ibada shine ilah. To kuma in ilah ba zai zama guda biyu ba kenan, dole ya zama ɗaya ne. Wane ne ya cancanci a bauta masa? Yawwa, amma ba wa ake bauta ma ba. Wanda ake bauta ma duk su masu bauta ma suna ce mashi ila. Ta nan za su iya samun jam'i, za a iya samun jam'in ala. To amma wane ne wanda ya cancanci a bauta masa? Yawa, macancancin ibada ɗaya ne rak, shine Allah ta'ala. La sharika la, bai da abokin gwami. Wanda ya inganta shi ma a bauta masa. Yawa, saboda haka ba wanda ya cancanci a ce masa ilah in ban da Allah. Yawa, la ilaha illahu, babu wani Ubangiji in ba shi ba. Wannan ikrari ne da wahadaniya da gusar da tawahumin wanda yake tsammanin akwai samuwan wani Ubangiji. Tun da yake ainihin in ka ce ilah yana nufin macancancin ibada ne, to guda ɗaya ne lagayo. Shi wannan Allah ɗin shi ne ilah ɗin da ya cancanci ibada, shi ne Arrahmanu, shi ne Arrahim. Shi wannan Ubangiji wanda shi kaɗai ya cancanci ibada shi ne Arrahmanu, shi ne Arrahim. Wato shi ne waliyin kowace ni'ima da kowace rahama, hatta ko ta gangaro ta hanyar wani bawa ne, don shi ne masdarinta.
Shine asali. Wato ko da ni'ima ta gangaro maka ta hanyar wani bawa, wani halitta mahaluki, to ta wajen Allah ne, saboda shine musabbabin wannan ni'ima ɗin, shi ya samar da wannan. Kamar al misali tausayin uwa ga ɗa masalan, da ita da take ji da shi ta bashi abinci, ai kaga ta ina ne? Ba ya gangaro ta wajen halittanta da aka yi da samar mata da wa'annan ba? Ko ta ni'ima in ta gangaro ta wajen wani, duk ta wajen Allah ne, duk daga Allah ne, sun shi ya samar da wa'annan. Aya ta gaba ta nuna masdarin komi, sani ɗin komi, don amma ba za mu karanta ba don tana da tsawo. Cewa komi daga Allah ne, shi ne ainihin shi ke tasarrufi a kan komi, don shi ne ya halitta, shi kuma ke sarrafa halittan yadda ya ga dama, ba wani mai tasarrufi in ba shi ba. Kuma in ma da abin ka tambayi waɗansu ne, ka ce masu wane ne ya halicci sama da ƙasa, su maka Allah. Wane ne ke tasarrufi ina su ma su ko da sun ba zai yi a sami abu na sarrafa kansa ba, sun zo wani ke sarrafa. To in aka zo kan to wane ya cancanta a bautawa, to kila shi ma za su iya tirafi da cewa lalle in dai cancanta ne, a babin cancanta, wane ne wannan wanda ya cancanta? Shi din wanda shi shine mahalicin kowa da komai, mai azurta kowa da komai, shine Ar-Rahmanu, shine Ar-Rahim. Ar-Rahmanu rahmaniyansa shine wa ainihin neman da ya ma kowa da kowa, har da butulu, har da wanda suka kiyarda da shi, shi ya samar da su daga rashi, shi kuma ke azurta su. Rahimiya ɗinsa kuma ke ɓantaccen rahama wanda yake ranar sakamako ga waɗanda suka imani suka kyautata ayyuka. A ranar su ba su sami rahimiya ba, amma su sami rahamaniya a nan duniya wanda ta gama kowa da kowa. To insha Allah za mu dakata nan. A dangane insha Allah za mu sauran abubuwa makaranta nan gaba. Akwai sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. A gabanmu akwai watan Sha'aban, wanda shi ma za a ƙara ƙaimi na ayyukan alkhairi. Watan Sha'aban wanda mai yau dai 29 ne a lissafin, ga shi ko gari da duhu. In an ga wata gobe ɗaya, in ba gani ba jibi ɗaya, insha Allah. Shi ma yana da wa'annan watanni guda uku a jere: Rajab, Sha'aban, Ramadan. Mun na san mun yi magana a farkon Rajab, muka faɗi cewa ainihin manzara ma ya ce ainihin watan Rajab watan Allah ne, watan Sha'aban kuma watan manzan Allah ne, watan Ramadan kuma watan al'umman annabi ne. To ka gani, so har ma akwai inda yake cewa shi manzan ne yake cewa ainihin to tunda Sha'aban ne, Sha'aban watansa ne, to a girmama shi a watansa. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana yawaita azumi a cikin watan Sha'aban, har ma yakan azumce shi gaba ɗayansa. Har masu faɗa da azumin Rajab sukan faɗi wannan, su ce ai manzo Allah bai kasance yana yin Rajab, Sha'aban yake. To amma sai kaga su ba za su yi Rajab din ba, za su yi Sha'aban din ba. An ce yakan azumci Sha'aban gaba ɗaya, ce yana cewa Sha'aban, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana cewa Sha'abanu shahari, man sama yawman min shahari wajabat lahul janna. Sha'ban watana ne, wanda ya azumci ne guda a watana, in ji to aljanna ta wajaba gare shi. Kuma an ruwaito daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce Sajjad alaihi salam ya kasance idan Sha'ban ya shiga yakan tara sahabbansa Ya ce da su, ya sahabbaina, kun san wani wata ne wannan? To wannan Sha'ban kenan, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana cewa sha'banu shahri fasumu hadha shahri hubban li nabiyikum wa taqarruban ila rabbikum. Ku su abzunci, manzo Allah ya kasance kan ce wannan wata na ne, saboda ku azumci wannan watan don san annabinku da kuma kusanci zuwa ga Ubangijinku. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, na ji Abul Hasan alaihi salam yana cewa, na ji Amirul Mu'minin alaihi salam yana cewa, wanda ya azumci Sha'ban don son manzan Allah da neman kusanci da Allah, Allah zai so shi ya kusanta shi ya zuwa karamansa ranar alkiyama kuma ya wajabta masa aljanna. To ainihin ruwayoyi na da yawa, ba karanto duka zan karanto muku ba. Mutum yana da buƙata yana karanta, zai iya karantawa gashi nan. Kullum ya zama jagoran ka wannan littafi Mafatihul Jinan, wanda yakan kawo ayyuka daban-daban daban, ya ce na ɗaya kaza, na biyu kaza, na uku kaza. Ainihin akwai daga cikin ayyukan wannan wata, akwai kowace rana ana son mutum ya istighfari sau 70, ya roƙi Allah tuba. Kuma har wala ana son kowace rana mutum ya ce astaghfirullah la ilaha illallah arrahmanir rahim al hayyul qayyum wa atubu ilayh sau 70. Sannan kuma ana son sadaka, yawaita sadaka. An rawaito cewa wanda ya sadaka ko da da rabin dabino ne, rabin dabino, za a haramta ma Allah zai haramta jikinsa daga wuta. Sannan kuma a yawaita hailala, da akwai addu'o'i masurai daban-daban wanda ake karantawa Sha'ban. Akwai salatin nan da ake wanda akan yi bayan zawal, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin shajaratun nubuwa wa mawdin risala. Ana yin wannan ma kowace rana bayan zawal, amma a Sha'ban ya fi muhimmanci, yana da muhimmanci kai zance a cikin Sha'ban musamman. Da kuma munajatin nan da ake ce munajatin Amirul Mu'minin da ake ce ta shahara da Sha'baniya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin wasma' du'ai idza da'awtuk wasma' nida'i idza nadaituk. Mutum kuma ya ƙoƙari ya halarto da zuciyarsa a ma'anan munajati din insha Allah rabbi. To sannan kuma akwai ayyukan Sha'ban khasa na kaman daren farko, wanda zai yana iya wannan dare ke ne na gabanmu ne ko kuma na gobe. Akwai ayyukan daren farko, akwai kuma ayyukan 3 ga wata. Wannan ya yi duk ba mu nan don sani ba, uku za a yi mana, za mu zo nan ranar Litinin ya zama uku ko a Juma'a ya zama ɗaya, ba za mu zo ba, ranar Litinin ya zama huɗu kenan. To shi kenan a ranar 3 akwai shine ranar miladin ɗin Hussein alayhi salam, kamar yadda ran 5 kuma ranar haihuwan Abul Fadl Abbas. Sannan insha Allah sauran ma tunatar kamar 13 da 14 da 15 ɗinsa da ayyukan da ke ciki da kuma nisfi Sha'ban insha Allah. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shirya ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah.